Sura ta 18. Za mu tashi akan aya ta 50. Wanda zai karanta mana ayan Qur'ani shi ne gwani Sayyidi Ali Bauchi, wanda zai fasara Halifa Shehu Ibrahim na Maulana Shehu Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإذ قال ربك للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا. To, da farko lokacin da Ubangiji ya ce, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. To, kamun a ce Adamu a masa sujada, lokacin da Ubangiji ya ce shi zai yi khalifa a bayan ƙasa, sai suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ce ya Ubangiji, sai suka duba cewa wannan Adamu din akwai halaye guda uku: akwai fushi, akwai kwaɗayi, akwai hankali. Sai in kwaɗayi ya danne hankali, to ba abin da ba za a yi ba. Na kwaɗayi, son duniya, ko menene, shi dai ɗan kansa kawai, saboda babu hankali ai, kwaɗayi kawai dole ne. Kadan kuma aka je gaba, fushi ya danne hankali, to shi kuma ba irin kashe-kashen da ba za a yi ba, ba irin fasadi, fushi ya riga ya shiga ciki. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Allah za ka saka wanda zai kashe, wanda zai zubar da jini, zai kawo fasadi a cikin ƙasa, bayan mu ga munan kullum muna girmama ka. Sai Allah ya ce, wa a'lamu min Allah ma la ta'lamuna ko? Allah ya ce, na san duk abin da kuka faɗa na sani, amma ni abin na san abin da ba ku sani ba. To Allah ya fito da Adamu, ya nuna masa sunan naki, aka tambayi mala'iku, wa allama Adamu asma'a kullaha, mala'iku qalu bi asma'i haula, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sai Ubangiji ya Adamu kai faɗi ayo, sai ga Adamu a tabbata shi sai yana ta ba da duk abin da aka tambaye shi yana faɗa. Wanda ma Allah ya ce ni a'lamu ma la ta'lamun, ma kuntum ta'lamun. Inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi wa a'lamu ma kuntum taktumun. Allah ya riga ya san gaibu sama da ƙasa, kuma duk abin da ka ɓoye shi Allah ya riga ya san shi.
Da kai da abin da ka bayyana duk Allah ne, duk Allah ne yayi, saboda haka ya san komai, ya gaya wa mala'iku. To nan sai wannan karatun kuma yake ba mu cewa wa iz qala rabbuka lil mala'ika, lokacin da aka yi gama wannan abubuwan, sai Ubangiji ya ce isjudu li Adam, ku yi sujada wa Adam, sujada na godiya. Suka yi sujada, illa Iblis aba wastakbara, illa Iblis kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbi. Dukkan suka ba da suka yi sujada, Iblis ne kawai bai yi sujada ba. Sai Allah ya ce ai kana min al-jinni, shi ba cikin mala'iku yake ba. Kamar yadda karatu shi yake faɗa kullum, ya ce yanayin lokacin yanayin shedan a cikin mala'iku, yanayin shedan a cikin mala'iku kamar shanu ne da awaki suna tafiya kiwo tare, ko kare tare da dabbobi, ga sunan tare amma kowa da irin ɗabi'ar shi. Saboda haka shi ba mala'ika ba. Allah ya fito mana nan ya ce min aljinni, dama shi a cikin aljannu yake. Fa fasaka an amri rabbi, watan sai yayi girman kai ya fita, shi bai shiga cikin wannan umarni da Allah ya bayar. Shedan shi bai, shi shedan bai, shi ne bai sujada ba, ya yi girman kai, ya yi girman kai cewa Adamu shi da ƙasa aka yi shi, ni da wuta aka yi ni. Ya ƙi yin sujada yadda Allah ya ba da umarni. Sai Ubangiji yake cewa afatattakizuna wa zurriyatahu awliya min duni wa hum lakum aduwwun. Kun sani, ya ce haba dan Adam, to yanzu shi wannan shedan din za ku ɗauke shi ku bar Allah? Me shedan yayi muku ne kawai kuke bin sa ne kam? Ku bar Allah, Allah da ya maka komai da komai. Afatattakizuna huwa zurriyatahu, ku biye wa shedan da shi da zuriyarsa, auliya min duni, ku bar Allah ku bar shedan, ku bar Allah ku kama shedan. Wa hum lakum aduwwun, wanda dama guda kun san shi makiyin ku ne shi shedan. Yaya zaka bar Allah ka kama shedan? Bisa lizalimin badalan. A in dai haka ne jama'a, dan Adam zai bar Allah ya kama shedan, to wannan canji, a'udhu billahi da wannan irin canji. Mutum ya bar Allah wanda ya halicce shi, wanda ya yi masa komai da komai, mutum ya bar shi, ya bar Allah mai yi masa komai, ya biye wa shaidan. Annabawa sun zo sun yi muku wa'azi, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, sai ku bar yin wannan abu kuna biye wa shaidan, aikin shaidan kawai kuke yi. Ubangiji bisa lizalimi na badala. A inda wannan canji bai ba, ka bar Allah ka kama shaidan. Allah ya kiyaye mu.
ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا.
Ma ashhadu khalqa samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wa ma kunta muttakhidha المضلين adudan. Allah ya ce ina suke ne kam? Ai ba su ma halarci wato ba shaida lokacin khalqu sama, ina suke lokacin da na halicci sama da ƙasa ne kam? Ina suke? Don suna cewa Allah yana da masu taimaka masa wajen yin halittu. Sai Allah sai ya ce ma ashhadu khalqa samawati wal ardi, ina kuke lokacin da ina ai ba su ma shaida ba, ban gan su ba lokacin da muke halitta sama da ƙasa. Kai lokacin da muke su kansu shaidanun da mutanen, lokacin da nake halittar su, ina mutanen suke? Wala khalqa anfusikum, ina kuke lokacin da ake wannan halittar? Lokacin Allah ya yi ta ne lokacin ba kowa ba komai, Allah ya yi wannan halittun. Wannan ma wasu surutu cewa ana taimakawa Allah, ina suka ga lokacin da ake taimakawa Allah? A'udhu billahi. Allah ya ce babu, ni kadai na halicci halittata ba tare da taimakon kowa ba. Kuma ai ma za a nema, wa ma kuntum muttakhizal mudillina, ba za mu ɗauki batattu a ɗauke su ko akan wani jigo ko su za su iya taimakawa cikin halittun da zai wanda Allah subhanallah ba mai taimakawa Allah a cikin halittan Allah. Allah shi yayi kayansa, shi ya san duk inda halittunsa suke, tabaraka wa ta'ala.
ويوم يقول نادوا شركاءكم، ويوم يقول نادوا شركاءكم.
Shuraka'i allazina.
ويوم يقول
Da'awhum falam yastajibu lahum.
ويوم يقول نادوا شركاءهم فدعوا
Hiya allazina
ويوم يقول الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا.
Yawma yaqulu nadu shuraka'i allazina za'amtum fada'awhum falam yastajibu lahum wa ja'alna bainahum mawbiqa. Na'am. Yace ina kake ya Rasulullahi, ga ya musu lokacin da za mu kira mai yaqulu nadu shuraka'i allazina za'amtum, ina ku wayanda kuke bauta wa wani Allah, wanda suka ɗauki suke bauta wa dodanni, suke saɓani, ba sa suna bauta, suna cewa akwai wanda suke bauta ba Allah ba. Ubangiji ya ce ina suke nan da za mu ce su kira mana dodanni su zo, yanzu kan an taho da awun. Ya ce falam yastajibu lahum, ai ba za su amsa ba. Dan kirki ma yana yi amsa wannan rana, bare bare irin wannan ana maganan Allah kana cewa kai to dan zo dire ne sun ga tsuru ne, an zo inda harkar take gaba ɗaya, an zo an shiga an tafi lahira ne kenan. Falam yastajibu lahum, sai su ji tsoro, ba su amsa ba. Sai Allah ya ce waje Allah bainahum mubidan, ai ba su amsa ba saboda mun sa tsakanin su, mun shigar da su wani zango a cikin wutan jahannama, mubin. Na'am.
ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم واقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا.
Wa zannu anna wa ra'al mujrimuna nar fa zannu annahum waqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. To yanzu ba gar da gane Ubangiji ya ce wa ra'al mujrimuna nara, to yau fa ƙaryar nan da suke yi cewa babu wutan jahannama, to yau fa ga da ƙuru da ƙuru. Wa ra'al mujrimuna nara daga ba da mu ake, amma dalla ce abin da yasa aka ce mujrimuna nan za a iya samu wato ba ce kafiru ba, har mujrimai, har irin wayan da ranar lahira ɗin nan musulmai ne suna dan aikata ayyukan marasa kyau da sauran su, amma sai sa aka ce mujrimai. Akwai mujrimai da ga mujrimai wayanda mutum ne ga sunan yanzu malamai an zo an wa'azi an yi mai, amma duk ba sa tsoron Allah, sun mai da lahira abun wasa. Kai da Allah wannan labari ne irin na da, kai da Allah lahira yana gaskiyanta take wa la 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 mala yanzu ake gaya maka za mu je can ne mu je mu samu lahira. Allah ya samu je da sa'a. Wa ra'al mujrimuna nar fa zannu annahum waqi'uha. To fa gashi nan sun ga wuta nan, sun tabbatar wutan nan kan gata nan za su shige ta ne kawai. Eh, tabbaci ne. Fa zannu annahum waqi'uha wa lam yajidu anha masrifan. Ba sun tabbata, Allah ya kiyaye mu, sun tabbata ga wutan nan, sun tabbata yanzu kan ba magana mafita, sai an shige ta. Ba walam yajidu anha masrifan, ba wani juyi, ba abin da zai hana shiga wutan nan. Allah ya kiyaye mu.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. Sai Allah ya ce hakika sarrafna, watan ma'ana wannan alkur'ani ya kawo mana labarai kala-kala. Allah ya kawo labarai a cikin wannan surar. Ta ji dai farko yadda aka yi da samarin da suka tsaya suka ce su sun yarda da Allah, suka tafi kogo suka shiga, suka shiga 300 aka fito. Ka ji labarin inda aka zo aka ba da aka yi maganar su mutanen kafirin. Sannan ka taho duk alkur'ani ya yi bayanai. Kitab waldarab Allah ya buga misalai da yawa da wannan alkur'ani ya mana bayanai. Kaji yadda wayancan suka kare mutanen kafi saboda sun yarda da Allah, sun je sun gama lafiya. Har ma zamanin bayan sun shekara 300 da shekara 9, sai ga sarkin farko saboda shi suka ji tsoro suka gudu suka je suka shiga dutse ko suka shiga 309. To yau ga sarkin yanzu musulmi ne, Shi gashi yanzu yana murna ma da ya je ya gansu. To saboda haka duk abin da kake yi saboda Allah, to insha Allah ƙarshe kai ne zaka ci riba. Ko tsorata ka, in dai ka san ka kama Allah, ka bar mutane su ta yin abun su, kai dai ka kama Allah, to kai ne da riba, babu hasara. Wa hayyi lana min amrina rashadan. Kaga yanda aka da sarkin farko yana neman su ya yanka su ya kashe su, suka shiga kogo. To ga sarki na biyu kuma bayan shekara 309, shi kuma neman su yake yi yana addu'a. To haka ne, in ka riƙe Allah ana kinka, to a ƙarshe zaka zo ka yi nasara. In dai ka kama Allah, kar ka ji tsoron kowa. Ko suka zo suka wuce, har sarki da zai musu akwati na gold a saka su a ciki, sai su ne suka ce a bar su da irin jikinsu ba su. Ka gani, ashe in dai ka riƙe Allah nan, duk wahala zai dawo daɗi a ƙarshe, zai zama girma. To aka zo aka taho aka ba mu labarin adrib lahum masalan rajulaini ko da anna li hadi ma jannatan min. Aka zo aka samu waɗansu mutane guda biyu wanda suka yi gado wajen mahaifinsu, suka yi gado dirami 8, da kafiri da wani, da kafiri da wata, da mai imani da mara imani. Suka raba daidai. Shi mara imani da ya karɓa sai ta gina duniya da kuɗin, ya ta gina gida, gidaje ne, mene ne, yana bunƙasa, yana abubuwa irin na takama, bayi wane ne, komai dai abin da ake nema na duniya. Ka ji gonar ɗakin ma Allah ya ce ba taɓa samun wani abu mai ɗan samu kwari ko na abu na gonar ba. Sai komai ya cika, amma babu imani, kuma bai niyyar cewa yana gode wa Allah cewa Allah ne ya mishi ba, yana tinkawo da wannan abin da ake mishi. Aka waye gari me? Aka waye gari fatasbih da zalaka ko sa'idan zalaka da arzikin da komai. Sai aka waye gari washe gari kawai ya tashi ya samu gonar ta kaman ƙasar filin, kaman ba a taɓa yin wannan gonar nakin ba. Saura tsakaninsa da Allah. To haka bawan Allah wanda kake duniya, duk abin da Allah ya baka, masha Allah la quwwata illa billah. Duk abin da Allah baka sannan Allah ne, haka kuma Allah yake son kai tasrifi da shi. In mulki ne ya baka, babban hatsari kenan, don shi mulki sunan babban suna ne. Almaliku ɗin nan da Allah ya ara maka shi, Allah ba zai baka dama ne ba. Kaji dama inda Qur'ani ya ce liyabluwannakum ayyukum ahsanu amalan, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Duk wannan Allah ya baka ne ya jarrabe ka, ya ga zaka sani na Allah ne ko dabaranka ne ta samu. Kai da baka samu ba, zaka yi fushi da Allah ne ka ce Allah ya hana ni? A'a, ba haka ba ne. Kowa da daidai yanda Allah ya rayuwar shi. Bai yi imani da Allah ba, arzikin ya cika, ya dinkawo, ya yi komai, aka wayi gari kaman ba a taɓa yi ba, Allah ya ɗauke kayan shi. Kai kuma mai mulki, Allah ya ara maka lokaci, kun fa yakunu ma ya baka. Yanzu nan zaka ce abu ayi, yanzu nan za a yi. Ka ce a raya mutum yanzu, an kai maka mutane biyu ko an kai maka mutane irin wanda ake kai gwamna ko shugaban kasa, fadoni ɗin nan da ake, an kai list, kamata ya kawai a kashe su yannan mutanen, sai shugaban kasa ya yi fadonin ɗinsu. Rai kaga ya raya kenan. Kun fai kuna nunka, to malam Allah ya jarrabe ka, kamar yadda shehi yake faɗa. Shehi ya ce to yanzu ka hau mulki, ka zalunci wancan, ka tsokani wannan, ya ce kwata kuma shekara 8 ne. Ya ce to bayan shekara 8 ma ko a gidanka ma ba za ka yi magana, a gidanka ma ba za a ji ka ba, bari duniya gaba ɗaya. To ashe in Allah ya baka, bawan Allah, ka zauna ka yi tunani, yaya za mu daidaita da Allah? Abinda Allah yake so, ka zo mai tausayi, ka zo mai yafiya. Gashi da Allah ya baka ikon komai, yanzu nan zan sa a kulle ka, ci maka mutuncin in shi da takardun ƙarya, a cikar da ka inda shi kaza, a maka sharri, saboda ni ne nake mun zamani na ne. Amma da ka gane Allah ya ara maka wannan lokaci, sannan ba inna Allah la yazlimu nasa. Sannan ba wallahi duk wannan mutane da ka yanke hukunci, duk wanda ka zalunta, Allah zai kama ka tun daga duniya, sai ka ga wala, sai Allah ya rama wa bayinsa, don Allah yana ji da bayin shi. To da haka abin da ya fi maka kawai mai mulki, ko an kawo maka laifin mutum, ka tabbata ya yi laifi, in za ka yi yafewa, ka ce mun yafe mishi, saboda muna jira mu ran da Allah zai yafe mana.
Ba kai amfani da wannan damar ka ce lokaci na ne, ai da yayi mun kaza, ai sai na rama. Kai kuma wani rama za ka yi bayan ka fi ƙarfin sa? Yanzu ka zama kai ne mai mulki, ai ka gama. Daga ran da ka zo mai mulki, ai ka gama da shi. A shi kuma ya zama abun tausayi, saboda ko sharri kamar sa yanzu a kama shi a kulle. A Allah, na samu wannan dama. To kar ka samu dama ka walakanta mutane. Allah ya jarrabe ka ne dama. Allah ya kana cikin wanda zai ba su mulkin ya jarrabe su. To sai ka bi da hankali. In an zo an yi, ka har hada abun, ka sallam, ka yi yadda za a yi sauƙi. Amma kar a gano cewa ko don ba ku ra'ayi ɗaya, ko kuma ba ku tafiya iri ɗaya, kawai ka masa sharri don tafiya ku ba iri ɗaya ba ce. A wallahi ka ji tsoron Allah. Wallahi dama ce. Daman nan da Allah ya baka, ka yi ta, ka yi amfani da cikin alheri, saboda za ta zo ta biya kanta. Duk abin da ka yi sai an zo an rama. To ka ji abin da Qur'ani yana mana bayani, ya mana bayani wanda yake da shi ga abin da ya same shi. An wayi gari ba haka, kai ma in mulki ne za a wayi gari an gama. To za ka je kuma ka samu Allahnka. Kuma ka ji abin da aka faɗa na cewa la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa asaha. Ka ji an ce tashin kiyama, ban karatun mu na jiya, an ce ba za a rage ila ya ce ma li hadha kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa asaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahadan. Kai, wannan wani littafi ne yaya? Tun farkon rayuwata gashi kuma ina kallon shi one by one. Ran kaza na je waje kaza, ran ka babba da ƙarami bai rage komai ba. In ka yi zalunci, ba abun da za a rage. Ka je gaban Allah kuma, Allah yana neman ya gyara maka ne. Akwai inda ke tako wala yake yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin ko wa kana Allahu ghafurur rahima. Akwai wayanda in rahama ta Allah, laifin ma da suka yi, Allah zai yake cewa mene, zai mere zama aikin alheri. Ba shine har ake bayani cewa da Allah ya ga irin su din, sai ce ya ce a zo masa da bawansa. Da aka zo da bawansa, sai a fara faɗan faɗi laifuffukansa da ya yi, sai a fara faɗan ƙananan laifuffuka, ko ana faɗan ƙananan laifuffuka, sai Allah ya ce duk na yafe mishi. Sai ya ce a akwai wani babban laifi ba da na yi ba, ban ga an kawo shi ba. Misali, saboda Allah ya kawo shi an ta duba ya ka fara da ƙananan laifuffuka. Da aka sai Allah ya ce to na yafe maka laifuffuka. Sai ya ce a'a, ko wani babba da na yi, saboda yana son ƙari, saboda falala irin ta Allah. Shi fa Allah ya ce law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnukum, ko hadisul qudsi, ya ce da saman da mu da ƙasan da mala'ikun da jama'an da halittarsa gaba ɗaya da aljanun da kowa, Allah ya ce mu roƙe shi wani abu guda ɗaya, ya ce zai ba da wannan abu ko bai rage ko haka a cikin mulkinsa ba. In za mu taru duniya gaba ɗaya mu kafircewa Allah, ba mu rage masa komai a cikin mulki ba, ba mu ƙara mishi ba. Ko Allah yana nan yanda yake. Haka ya kawo mu duniya mu yi zikiri, mu ji daɗi, za mu je lahira ko mu samu daɗin da ya fi wannan daɗi. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innu qulub. Yace me yasa? Yace akwai wata tsoka a jikin mutum, in ta yi kyau mutum ya yi kyau, in ta lalace mutum ya lalace. Yace kalb, zuciya ce, zuciya ce, zuciya ce. To daga duk abin da kake mutane, ba yanzu muka faɗa a karatu ba, in kwaɗayi ko fushi ya danne hankali, to an shiga bala'i. To in zuciya ta yi kyau, komai zai yi kyau. Me maganin gyaran zuciya? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba ka da koko, ba ka da komai, amma zikirin Allah ya cika zuciya. Ko baka dawo ba, ka fi kowa ƙoshi, ka fi kowa godiya. Abin da ya zo naka ne, Allah ne baka. Wannan ba naka ba ne, baka damu da shi ba. Saboda haka Allah yana so mu, ya kawo mana annabawa don mu ji daɗi, mu yi imani. Yanzu kan inda yake faɗa a wata aya, za ku yadda bisa lissafin na badalan duk alherin nan da na yi muku, ku bar ni ku kama shaidan. Me shaidan kuma ya muku? Wanda tun farko kun je abin da ya tun farko shi maki shi ya fito da kakanmu, ya fito da babanmu Adamu daga aljanna. Tun daga nan ya kulla da mu, ya ce wa Allah wa ana zan zo musu ta ko ta ina ne sai na halaka su. Amma da yake ma da gata wajen Allah, daga mun jiya mun ci Allah na dube ki, duk abin da kai Allah ya ce na yafe maka. Ba a wasa a fadan Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi ko Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk abun da kai, ko menene kai, in kai niyya ma zaka ce zaka je inda zaka tuba ma, an maka gafara. Saboda an yi bayanin zamanin Bani Isra'ila, akwai wani bawan Allah ya kashe mutum 100 ba ɗaya, kawai son zuciyar shi. Ya haɗu da wani ya ce masa, "Kaji, kaji, kaji, amma ni yanzu na yi imani, ina son zan bar wannan abu." Ta ce, "A ina za ka yi imani, mutum ka kashe mutane 100 ba ɗaya? Ai ni kan ban da za ka yi imani ba, ai sai dai haƙuri." Sai ya kashe shi, ya cika 100. Sai kama yana tafiya, sai zaka samu wani bawan Allah ya ce, "Kaji, kaji, kaji." Ya ce, "A inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha." Ai ba abin da Allah baya yafewa. Amma dai shawarar da nake baka, misali, sai ce yanzu nan ka tafi kamar Birnin Yero. Mutanen Birnin Yero bayin Allah ne, mutane ne masu kullum cikin karatu Alƙur'ani, cikin zikirin Allah. Duk abin da ga mutanen Birnin Yero in ga kansu haka ba sai dai wani, amma mutane ne wanda aka ce dai da zikiri da karatu, mutanen kirki ne. Sai gama hanya zai tafi wajen, akan kawai ya gama shi yanzu innamal a'malu binniyat, ya riga ya yi niyya zai je ya imani. Ya tafi, kafin ya isa can sai mutu a hanya. Sai ga mala'ikun rahama sun zo, ga mala'ikun kuma azaba sun zo. Me ya kawo mala'ikun rahama? Mutumin daga abin da ya yi, ga wanda ya kashe, me ma ya fara kawo mala'ika? Tunda mala'ikun rahama ya zo da akwai kanshi kancin iska ko. Shi kenan, sai mala'ikun rahama suka ce, "Ai zai tafi wajen mu ne, saboda mu ya riga ya gama da nan ka, ai nan kan ya riga ya zuba, ya ce ya yi laifi kuma ya tubo Allah, Allah kuma ya ce na yafi, to haka zai tafi wajen mu ne." Kai ce da ai bai tafi wajen naku, ya yi niyan zuwa ne. A mu mai da mu namu ne. Rahama suka ce namu ne, wata suka ce namu ne, wata suka ce ai mu kan gashi namu namu ne, bai ma taɓa san, bai ma taɓa imanin ba, yanzu zai je imanin ne ya shiga cikin mutane. Sai aka ce mala'ikan rahama, sai mala'ikan da ya zo zai musu shari'a, ce to a tsaya a taka kafa daga nan zuwa garin da zai je din. Aka taka kafa, aka samu ya shiga garin da zai je imani da kafa ɗaya. Sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi. To kai in ka ce sai ka ibada, kana sallah ne, kana wai Allah zai yarda da kai, ka kyautata zuciyanka da Allah kawai, ka yarda Allah shi ne. Shikenan. Shi kuma Allah kana bauta mishi ne ba wai don wuta, don ya isa. Allah Allah ne. Don girman Allah na yarda mu bauta wa Allah. Ba na so in ga dama ka sa ni ma a wuta in dai na bauta maka, wasu bari ma ba zai sa ni a wuta ba. Tun da ya ce inna Allah la yuzlimu nas. Ha? Kuma ka yarda da Allah kawai. Kwantar da hankalinka, ka huta. Yunwan ma Allah ne, ƙoshin ma Allah ne. Shi ne Allah abin da ke so ka yarda da shi kawai. Ka yarda shi ke da komai. Shi abin da ke so ka yarda da shi. Kar ka ɗora wani wani bala'i. A'a, wannan gwamnati, gwamnati masifa. Shi da kai duka bayin Allah ne, amma shi sunansa gwamna, kai kuma talaka. Amma a zamani duk a ƙarƙashin Allah muke. Kawai shi za ka mai addu'a tun da shi ne Allah ya rubuta zai yi mulki. Saboda haka Allah kyautata masa, saboda in yayi kyau zai gyara abubuwa da yawa. Ba ruwanka kai, Allah ya yanda yake so. Qur'ani ya zo ya yi bayani, ya ji ya yi bayanin wayannan yadda abubuwa yake. Kuma shi kansa kana ce mutum wai in yayi arziki, ai Allah yana son mai arziki mai ƙarfi fiye da talaka. Misali, ba shi na gaya labarin shi ma Bani Isra'ila ba ko? Waɗansu mutane zamanin wani annabi cikin annabawan Bani Isra'ila ne. Yunwa, talauci ya kama su shi da iyalin shi. Sun rasa yadda za su ci, mu je wajen annabin nan mu gaya masa mu talauci, muna son kawai mu yi kuɗi, ya gaya wa Allah. Da ya je suka sami mu ga abin da muke so, sai aka ce to an muku alkawari za a ba ku kuɗi, amma yaushe kuke son kuɗin? Dama an raba ku ne, ko dai in kun kusan mutuwa mu buɗe muku arzikin, ku mutu cikin arziki, ko kuma yanzu tun yanzu mu ba ku kuɗi, amma kun zo mutuwa za ku mutu talaka. Sai jariya je gana da iyalan shi. Allah ya sa ya yi sa'a, iyalan nashi irin mutanen kirki ne, irin matan da in za ka fita ta ce to ɗan uwa ka tafi, abin da duk Allah ya baka ka zo mana da shi, in baka samu ka dawo gida, kar ka yi zalunci mutane, kar ka ci kuɗin haram, kar ka yi cin kuɗin mutane. Za mu yi haƙuri da yunwa, amma ba za mu yi haƙuri da wutar jahannama ba. Matan kirki kenan. Kullum tana cewa sauka lafiya, ƴaƴanmu Allah ya musu albarka. Ci na Allah ne, amma kar ka je don kawai kaga makwabtanmu suna sayan motoci, suna ba ruwanka. Ai ka ji yadda motocin take karewa. Kai in Allah ya zaka sayi mota zaka sayi, amma kar ka yi matsa wa iyali, ka matsa wannan an siya musu kaya, mun ma sai an siya mana, a takura mutum.
Shi kuma bayan da zai yi sai ya je ko ta yana zai nemo. A Allah baya san haka. Shikenan ya je ya samu iyalin shi, ya ce mata, kin ji, kin ji abin da annabi ya ce. Ta ce, kai ka ce Allah ya ba mu kuɗi tun farko, ya ba mu yanzu ko mu yanzu muke so mu kashe yunwa. Ya ce, a'a baiwar Allah, wallahi talauci ba ke bayan arziki. Ta ce, a'a, mu dai ka ba mu, mu dai a ba mu kuɗin. Shikenan kaje suka ga samu annabi, mu muna so, muna so, ba kwa tsoron talauci, mu dai ka ba mu. Sai aka ba su. Sai ta zo ta ce masa, ka san yadda za mu yi? In mun sayi gida mai kyau, sai mu je ƙauye mu gina wa talaka irin wannan gidan, shi ma wanda zai ji daɗi. In mun sayi riguna irin namu, mu je mu saya wa talaka irin rigansu. In mun ci shinkafa da waye, ba za mu yi ciyar da su shinkafa, mu ciyar da su abin da dai suke so. Ka gane? Saboda haka mu je mu da Allah. Shi kenan duk abin da suka yi sai abu ya tafiya, kai kenan suka mutu har da arzikin gaba ɗaya. Ashe in ka samu arzikin ma, ashe akwai dabaran da aka baka, in dai kana yi mutanen Allah, babu talauci. To komai yana nan cikin tsari, Allah ya tsara mana shi. Mu yi haƙuri, mu bi rayuwa da hankali, mu bi malamai, mu yi karatu, mu gudu da makiyin mu shedan. Wallahi duk shi yake saka mana. Kaji har Allah yana cewa, to ban da ku yanzu, ku bar ni Allah, ku kama shedan, bisa lizami na badalan. To kaji yadda mai kuɗi ya zo ya zama. To sannan duk da yana mana, Qur'ani yana mana bayani ne. Wannan Qur'ani ya zo ya ba mu labarin tashin alkiyama ko aka zo ƙasa wata da barizatan ko wa hasharnahu falan nugadir minhum ahada. Da alkiyama fa an zo za a tsaya, ƙasa ta fita da duk abun ɗan adam da ya mutu, duk wanda da wanda ya mutu a ruwa da wanda ya duka ko ina ta fito da wanda ta rufe, duka an fito mana, za a tafi yawmul hashar, za a tafi filin alkiyama mana. To wannan ranar za ka riƙa tunanin ɗan adam, wallahi gaskiya ne, me zan yi saboda wannan rana? An ce mana rana akwai wata inuwa sai kaza kaza. An ce mana ranar in kana yi wata salatin annabi za ka zama kusa da annabi. An ce a to wannan za ka yi ta nema kawai alaji. Duk abun da aka ce maka lahira can za a yi, to nemi abun da ake yi lahiran na ka fara turawa tukunna. Gaskiya ne. To shi ne abun da anytime za ka kuma Allah ya ce na kawo mutane sun yi bayani, an muku bayani, ya kuke son a yi da mu ne? Ta ji ƙasa ta fito da duk mutanen, baran mu ga minu mu'adan duka ba magana. Kuma Qur'ani nan jama'a ke za man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Abinda duk aka faɗa Allah ya ce wannan tabbatacce yake, Qur'ani ne yake baka labari, ba wai labarin wani Nobel ba ne ko wani abu, Qur'ani ne yace muka fito da mutane, ana ba mu labarin abin da zai sami, muka fito duka aka tafi yau muhashar. To kaji Qur'ani ya mana irin wannan bayani. To laqad sarrafna fi hadha min kulli masal wa kana al-insanu ashara shay'in jadala. To yayi Qur'ani yayi bayani, ce Allah shi ba kuma shi dan shi mutum kullum dan jayayya ne, shi duk abin da kai da mutum sai yayi jayayya. Haka Allah ya jarrabe mu da shi.
وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن قالوا إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا.
ما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم عذاب قبلا. Ko me yasa, me yake hana mutane an yu'minu in ja'ahum al-huda, bayan yanzu an ba da labarin, an faɗi irin laifin da muka yi lokaci? A to alhamdulillah, ni ka yanzu daga nan duk abin da ne na yadda na, amma zan tuba wa Allah, an yastaghfiru rabbahum. A'a, ai sun jira, waɗannan jira suke illa ta ce musu awwalina, sun jira suke kawai abin da aka saba. Mutanen Annabi Lutu an halaka su sun tafi, mutanen Madiyana, mutanen wai, su wai suna jiran wannan ne, illa ya tamsu na awwalina aw ya ce mun azabu bala. Bai san mu kuma wa ma kana Allahu li yu'azzibahum Wa ma kana li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum mustaghfiruna. Ita al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai yi mata irin wannan halakan ba. Ubangiji ya ce, ya Rasulullahi, ma kana la yu'azzibahum wa anta fihim, in dai kana cikin su ba za a yi irin wannan ba, za a halaka su ba, irin a ɗauki al'umma gaba ɗaya. Kuma ma kana Allah mu'azzibahum wa hum mustaghfirun, in dai a cikin su akwai masu istighfari, haka ba za a yi wannan al'umma wannan abu. Illa ya tafsitul awwalina, ko kun fi son suna son a yi irin wata nake cewa, me yake cewa ne, amin amin makasana bilar min makarakna, ayan nan ta cikin suratul Ankabut. Wa kullan akazna bi zambi wa minhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man kasabna bil ardi wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu yuzlimuhum walakin kanu anfusahum yuzlimun. In wannan suke so, ai wa kullun akazna bi zambi, kowanne mun kama shi da laifinsa, sai muka yi masa wannan halakan da lokacin halakan tashi ta yi. Ko kuma tunda kun ce sai an kawo muku wancan labarin, ko kuma a mu mun fi son in za mu yi imani kamun mu yadda, tunda babu wancan, to sai mun je lahiran kuru kuru ga wutan muna kallanta. A tafi lahira kuma me ya saura kuma me za ka dawo ka yi? Wai kafiri cewa yake wai yana jira sai wannan sai an je ga wutan kuru da kuru. Na'am.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
Wa ma nursilu mursalina mubashirin wa munzirin wa yujadilu alladhina kafaru bil batil liyudhibu bihi haqqa fa akatuhum wattakazu ayati wa ma unzilu huzwan. Ubangiji ya ce wa ma nursilu mursalina mubashirin wa munzirin, ba mu aiko kowane annabi ba illa mubashirina wa da zama cewa sun zo ne su ba mu albishir, su gaya mana daɗi na maganganu masu daɗi, su mana albishir da aljanna, albishir da lahira, su ba mu labari ga shi dai. Sannan wa illa mubashirina wa munzirina, da kuma da za su yi inzari, ko dai a zo a yi albishir da inzar. Na'am. Wa jadil ladina kafaru bil batil, shi kullum kafirai da makiya addinin Allah suna son su yi jayayya da bata, su yi ta ƙarerai, liyutu bi haka, saboda su danne gaskiya, su ɗauki ayoyinmu, watan liyutu bi haka ta su ayati wa ma unzilu huzwan, watan su ɗauki ayoyin Allah da inzarin da muke suna ɗaukar sa wasa, kamar inda Al-Qur'ani ke faɗa a can, kula billahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tasiru qad kafartum ba'da imanikum. Suna da ƙarya da ƙarye-ƙarye da shirye-shirye, wai sai sun danne gaskiya. Ko yanzu a haka mutum ya zo ya ga malamai bayan Allah ya ta musu sharri, ya ta musu ƙarerai. Kawai yanzu masu sufanci irinmu da muke ɗariƙo, mutum ya ce ‘yan ɗariƙa, ‘yan bidiya, ‘yan ɗariƙa, ta ina? Da ƙarya za ka danne gaskiya? Ta ina aka ce maka mai zikirin Allah kuma ya zama ɓatacce? Da Allah yanzu na bata, ina son zan koma hanyar Allah. Can da aka bar ba aka yi wastaghfiru rabbakum ba ko wanda suka bata, me yasa ba su tuba wa Allah ba? A ɗariƙunmu na sufaye, kowane wannan ɗariƙu guda 313, abinda za ka fara yi kowane wuridi sai tun ka fara da istighfari. Dama istighfari ya cire maka zunubinka. Shi yake cewa lahira za mu tafi. Ya ce amma dole kana neman abu uku in za ka yi tafiya. Da farko ya zama fasfot ɗinka ya zama daidai, sannan cikin kayanka babu abun da ake nema za a kama, abun da aka haramta. Ko ce ta shine kai istighfari duka zunubinka, ka tabbata ka zo lahira da istighfari, saboda haka an cire maka duka zunubanka. Ko ya ce na biyu, kana neman mai masauki garin da zaka je. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda yake son ya zama kusa da ni ranar lahira, yau ya tafi salati a duniya. To ka samu masauki, manzon Allah ne ma mai masauki.
Daman su raba ka da zunubi, su haɗa ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ƙarshe su kai ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama mai kan fadan Allah, sai ka ji muna la ilaha illallah, la ilaha illallah. To da Allah cikin wannan ne ba da to amma da ba da kare dai ɗan ɗariƙa ko wani salati, salatul fati, sun ce ya fi alƙur'ani sau dubu kaza. Wa ya gaya maka? Mun ka gaya maka? Ni dan ɗariƙa ban faɗa ba, kai ka je ka faɗa. Ka gani da ƙarya, yana son da ƙarya ya kai wai shi sai ya danne gaskiya dole. Suna bauta wa shehunansu ta ina mun taɓa ta astaghfirullah Tijani ko Allahumma salli ala Tijani ko wani abu Ibrahim Kaula. La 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 la, astaghfirullah muke faɗa, kuma kai ma shi kake faɗa. Kuma salatul fati ba kowa ne ya kace ba. Yadda in ka kai da Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ba kai da ita ba, kai da salatul Ibrahim kai da ni kuma salatul fati gaban ne kayana a tafi lafiya je gaban Allah Allah. Amma ka ce kai ba ka faɗa da Allah da annabi yanzu inda wani abu ya fi alƙur'ani za mu je yanzu ba mu duk yadda sai mu haddace Qur'ani ba lada ake nema ba. To shi sai ba tunda akwai salati da ya fi alƙur'ani, me yasa za mu je ba da kanmu tilawa sai mun muna nan yanzu tun yau wajen shekara 40 mun haddace, kullum sai mun yi izo kaza wai don kar ta zube, ba sai mu yi ta salati mu ba. To me gaskiyan ka? Babu. Kawai da gaskiya kana saka kawai ba baɗi yuti bil haka, wai sai an karya gaskiya sai ta zama dole ba. A'a, suna kaza, suna me muke yi a fili muke zo ka gani. Saboda haka wai da ƙarya sai an danne gaskiya, ina za ta yi? Sannan ku ɗauki wata ka zu ayati wa rusuli zuwa, sannan ku ɗauki ayoyin kame da su, kula billahi wa ayati wa rasulihi tasazuna. Da Allah menene dariƙa? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kula billahi wa ayati, Allah ya ce muna wasa da ayoyina ko kula billahi wa ayati wa rasuli, ayoyin Allah suna karantawa, suna Allahu akbar. Kana ganin mutum yana sallah ka ce masa wai mushriki ka, to kai menene? Kai ne kayanka. Wallahi jama'a, daɗin abu kowa yanda ka ji daɗin da Qur'ani ayan Qur'ani ta faɗa ta sunna, kowa shi kadai ya zo kuma shi kadai zai koma, kuma kabari kai kadai za a saka. Kuma Allah sallallahu alaihi ya ce kana shi ka za a dawo maka da ranka, masu tafiya ma za ka ji su. To mallam, in baka zauna da Allah lafiya ba, wannan kabari kadai aka barka da wannan ƙasar da waye ma, ai shi tashi. Amma mai annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce in ka mutu da imani ana saka da wannan mun ji ayan Qur'ani, inda lazina qalu rabbul lahu nan ko har cikin kabari, inda lazina qalu rabbul lahu summa istaqamu tatanazzalu alaihim alla takafu wala tahzanu wa abshiru nahnu awliya'ukum fil. Mutane suna kuka kamar yadda shi yake ga mana kullum, ka zama mutum kamar yadda ran da aka haife ka a unguwarku duka ana murna, kai kana ta kukan jariri ne, ha ha ha, kana ta kuka ko anguwarku ko duk ana murna ko an samu ɗa namiji. Sai ya ce to karama ran da zaka mutu duka anguwanku suna kuka, kana ce ya laita kawai ya launu, don shi yana kallo abin da kuke ai da kun daina wannan kuka, da kun san yadda Allah na zama bakon Allah, mala'iku suka karɓe ni, ba za ku mini kuka ba. Kuma qalu rabbuna Allah ne sun mastaqamu, mutanen da suka riƙe Allah suka tsaya dan Allah dan annabi, aka je aka duba tsaye malaman sun bayan ba su ne fa tsayayyu ba, su ne mahaddata Qur'ani, su ne kullum masallaci, su ne malamai. Kuma kai ke dan ya turo ka wai dole sai an yadda da wannan mutane ba mutanen Allah ba ne. Kai mai ruwanka da wani ya zama na Allah? Kai ka je kai naka mana, kai ji da kanka tukunna.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا ما على
Ala qulubi makinnatan.
إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا. وإن
Na farko wanda bai karanta ne.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه
فأعرض عنها ونسي ونزل من ذكر بآياته فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا لكم أن يفقهوا وفي آذانهم وقرا. Yace ya ce wane ne Mimman zukira bi wani zalimi ne, wani mutum ne mara tunani. Wai wani irin mutum ne wannan wanda za a karanta masa ayan Allah ya tsaya, gashi abubuwa an gaya maka, an karanta maka, Allah ya ce mana da anha, amma ya juya ayoyin baya da Allah. Wannan irin ayoyin su ne, irin abin su ne. Ya manta wani sai ya ma kaddama da dawo, shi ya manta abin da yayi. Wata ma'ana, wani iri ne mutumin da zai tada hankalinsa da wani ya manta nasa wahala? Ka gane magana? Wani wawa ne wanda ya bar harkan da ta dame shi ya na damuwa da harkan wani. Bai ruwanka da harka ta yanzu kai kana mana mutuwa kai ba ruwanka, kai ka damu da kanka tukuna. Don an ce ba za ta tambaye ka Ibrahim ko waye ba, za a tambaye ka kai ne. To yi ƙoƙari kai na kan kasa a gaba. Fara da na wani sai ma kaddamar ya dawo ya a can ya ma kaddamar ya dawo, ya mance abin da za a abin da yayi shi nan kuma ya mance da kanshi, ya tsaya damuwa da waɗansu. Babu wani in an mutu na Allah kowa ta kansa yake. To Qur'ani ya gaya mana ga yanda za a zauna lafiya da mutane, ga abin da za ka yi, ka ji gata ma da Allah ya fa gaya mana ba ga abin da za mu yi mu samu gata din. Mu yawaita istighfari, mu yawaita salatu annabi, mu yawaita la ilaha illallah. Ai kai yanzu in ka samu kuɗi, yi ƙoƙari din daidai abin da ka samu na sadaka, kar ka ce ma za ka bar, za ka bar. Ba shekaran da muke magana karatu ba cewa shehi na mai bar 100,000 a kawun ɗin shi ba, wa zai yarda? Shehi ma shehi bai bar 100,000 a kawun ba, in dai kuɗi ne misali, to wa zai yarda? To ashe kuɗi in ka samu ko kai aikin Allah da su shine alheri. Wani sai ma kaddama ne da inna ja'alna ala akirata an yabqa wa fi azani maqara karasa aya din.
وإن تدعوهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idan abada. Yace ai abin da yasa ya Rasulullahi, ko da ka kira su cewa su yi imani, ai ba za su yi imani ba har abada. Me yasa? Inna ja'alna lakum akinatan an yafqahu wa fi azani waqara. Saboda taurin kai, saboda mun musu bayani, mun gaya musu, mun gaya musu Allah, mu rabu da shedan, mun yi aikin Allah, mu rabu, in mun yi laifi mu tuba wa Allah. Allah ya ji tunda abin ya zama ka, ai in zaka kira su dubu ba za su yi ba har abada. Me yasa? Inna ja'alna lakum akinatan an yafqahu, mun riga mun kulle ma zuciyar, ko ka faɗa ba su ji ba. Wa in tad'u ila la yasma wa fi azan, cikin nan kunnuwansu saboda taurin kai mun saka wani abu mai tauri mai nauyi, ba za ma su ji ma kiran ba. Wacce ayan take cewa wa in yara kullu ayati la yu'minu biha wa in yara sabila, ina faɗan wancan ayan ne.
سأصرف عن آياتي الذين كفروا وإن يروا كل آية
Aha. La yu'minu biha wa in yara sabila la yattaqi wa in yara sabila gay. Yace na'am, ai Allah ya ce me yasa? Wallahi kwata kwata za mu ture mu abin da ya zama gaskiya, ba za mu bar shi ba yadda gaskiya ba ne. Da gaskiyan kana kan Allah ce mun daure, kamar da yake da shirya a hannun Allah take. Saboda haka kamar yadda shi yake faɗa, watan shiryan tana nan, annabawa za su kira, amma Allah shi kuma ta ga mutum ne yadda shi yake, mutum ne akwai ki ta budewa, sannan akwai sakata ta baya. Kaga in ka buɗe ƙofa, in dai sakata tana kulle, za ta buɗe? Ai ba ta buɗe ba. Saboda Allah ya riga ya ce na kulle zuciyar, in za ku kira su duba ba su saurare ku ba, saboda taurin kai. Mun yi musu bayani, mun gaya musu, amma sun ɗauki abun nan kamar wasa. Muna ce musu ku ji tsoron Allah, ku kyautata tsakaninku da mutane, ku bauta wa Allah, ku yi ta ibada. Kun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam shine aka yi duniya da lahira saboda shi, amma ibadarsa ya fi kowa ibada. Saboda mai Allah yana son mu mu zama mutanen kirki, zuciyar mu ta yi kyau, mu daina zaluntar junanmu, mu yafe wa junanmu. An yi, an yi, an kawo musu ayoyi, an kira musu bayani, Allah ya ce sun ki. To shi Allah ya ce mu toshe zuciyar nasu, Allah ya kiyaye mu, muka kulle zuciyar, kunne kuma ba zai ji ba. Falan ya tafi zan abada, har abada ba za su ba za shi. Allah ya kiyaye mu.
وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذكم وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذكم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
Bima kasabu. لو يأخذ ما كسبوا العجل لهم عذاب بل ربك الغفور ذو رحمة لو يأخذ ما كسبوا العجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. To wa rabbukal ghafur zu rahma, shi Ubangiji kan dama mai gafara ne, dama shi mai gafara ne.
An dai mutum na la yaghfiru an yushraka bihi, ko me kai, ko me kace Allah na tuba, wallahi Allah ya yafe maka. Isa komai ba wajen Allah. Kawai ka ce wa Allah, Allah ka haɗa Allah da wani ne kawai Allah bai yarda ba. Shirka ne kawai Allah ba. Amma duk abun da kai, ko wani zai zuga ka, ka ce Allah, shi kenan zauna ana ta laifi, yau ne laifi, gobe ne laifi. A'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ta laifin, ka ce na tuba, kai ta laifin, ka ce na tuba, har ka samu nasara, ka ma daina yin wannan abu, ka fi ƙarfin shaidan. Wa rabbukal ghafuru zu rahma, law yu'ajjiluhum, law yu'akhidhuhum la ajjala lahum al'azab, ma kasabu la ajjala lahum al'azab. Allah ya ce, ai da ana gaggawa abunda muka yi yanzu yanzu Allah ya kama mu, la yu'akhidhuhum azab ko? Watan, inda watan mana son abunda muka yi cikin gaggawa, la yu'akhidhuhum, da Allah ya zai kama mu akan abunda muka yi, la ajjala lahumul azab, sai mu su gaggawan saukar da azaba. Ha? La ajjala lahum, bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ilan. Ai, walau yu'akhidhu nasu bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba. A wata aya, inda za mu kawo mutane da abun, ai ba ma kowa. To sai aka ce, la ajjala lahum, sai ne gaggawa. Kowane abu yana da lokaci. Bal lahum maw'idun, ai lokacin da za a yi azaban za ta zo, da za a saukar, ko in ba a saukar maka da azaba, ai za ka mutu, za ka je kuma haɗu da Allah. Sannan ran da ta fito garau garau ga azabar lokacin ta yayi, baka da wata malja'a, baka da wani waje inda za ka kama, dole abun ya tabbata haka. Duni mau'ilan, babu wajen gudu, la malja wa la manja illa ila Allah. Na'am.
وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu ja'alna li muhlikihim maw'idan. Hatta wayancan wanda muka yi magana su da wa kullun akazna bi zambi din, fa minhum man arsalna alayhim wa minhum man kasaba. Su ma daman Allah ya riga ya sa lokacin da zai kama su ko? Lokacin da lamma zalamu, da suka yi zalunci, kaji dai can Allah ya faɗa, kullun akazna bi zambi wa minhum man arsalna alayhim hasiban wa minhum man kasaba sayyi'atan wa minhum man kasaba. Lokacin su ne yayi, sai da lokacin yayi muka kama su, muka halaka su akan wannan lokacin. Ba wai daga yin su ba ne muka kama su. Saboda haka duk abin da kake yi, ko kaga kana wani aikin banza, Allah yana buɗa maka abin da kake so, yana maka istidraji. A'a, ka ji tsoron Allah. Wallahi ran da zai juya abun ba kyau. Duk abin da ka sani, ko min an ce Allah baya so, wallahi ka rufa kanka asiri. Ka je ka yi duk abubuwa ne don ka samu, ka samu kuɗin, ka gama shi ne shirin kai, ka faɗi ka mutu. Kai kaɗai zaka tafi wutan ka, me amfani kuɗin da ka samu? Haka duk abu, duk abu in dai ba Allah ce to ka guje shi, saboda a zauna lafiya. Wutar Qur'ani na lamma zalamu, suka cuci kansu, da anna limu lakum mau'idan, su ma halakar su ba irin na wa'ancan wa'ancan da suke wai yanzu yanzu a saukar musu da azaba din. Inda yake faɗa, ina yake faɗa cikin suratul wannan na lamfani ɗin nan, ne ke cewa menene? Wanda yake cewa amtir alaina hijaratan. Farkon aya din. Eh? Wa qala Allahumma hadha in kana hadha huwa lakum fa alaina hijaratan min law itina bi azabin alim. Shin Allah ya ce ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Su wauta ma suke. Ya zaka ce wa Allah, wai Allah in dai wannan da gaske ne ka sauko mana da ruwan duwatsu. Kana fa ciki kuma kana roƙon Allah ya sauko. Zai iya sauko da duwatsun fa ba dai yana jin tausayin mu ba. Amma Allah ya ce ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim, a ƙarshe wa ma kana Allahu mustaghfiruna. To Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa shaida alheri, Allah ya ba mu nasara, Allah ya kiyaye mu, ya yi mana dukkan bala'i, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayen mu, ya ji kan malaman mu, da malaman malaman mu da shehunan mu. Allah ya kawo zaman lafiya cikin ƙasar mu, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan masifu Allah ya yi su, dukkan alheri Allah ya kawo mana, albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. السلام عليكم.
Me kawo shi ne?
A karɓi addu'a. Amin.